Ɗan wasan baya na ƙungiyar AC Milan, Theo Hernandez, ya amince ya koma ƙungiyar Bayern Munich, cewar jaridar Mundo Deportivo. Rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyar ta Bayern Munich a yanzu tana buƙatar sasantawa kan kuɗin siyan ɗan wasan da ƙungiyar AC Milan. Ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 26 zai ƙara yiwuwar ficewar ɗan wasa Alphonso Davies daga ƙungiyar ta Bundesliga, inda ɗan wasan mai shekaru 23 yake son koma ƙungiyar Real Madrid. Wani rahoto daga jaridar Sport ya ruwaito cewa ƙungiyar Barcelona na son siyan ɗan wasan gefe na gaba a lokacin bazara, kuma ɗan wasan ƙungiyar Atlantic wato Nico Williams shine a kan gaba a jerin waɗanda suka zaɓa domin ɗauka. Kocin ƙungiyar Barcelona Xavi Hernandez yana son tauraron ɗan wasan ƙungiyar Napoli Khvicha Kvaratskhelia, amma ana buƙatar sama da Euro miliyan 100 don siyan ɗan wasan, yayin da ɗan wasan ƙungiyar RB Leipzig Dani Olmo shi ma ake ganin zai zama abin harin da ƙungiyar za ta yi ƙoƙarin ɗauka nan ba da jimawa ba. Amma akwai yiwuwar Nico Williams zai koma ƙungiyar ta Catalonia, domin Barcelona a shirye take ta biya kuɗin fansar kwantaraginsa, wato Euro miliyan 50. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Ƙungiyar Chelsea, ƙungiyar Paris Saint-Germain haɗe da ƙungiyar Manchester United da kuma Inter Milan da ƙungiyar Newcastle United duk suna zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Jules Kounde, bayan da aka bayyana cewa Barcelona na shirin yin garan bawul ga tsaron lafiyarta ta hanyar siyar da wasu 'yan wasa, cewar jaridar Mundo Deportivo. Rahoton ya ci gaba da cewa Jules Kounde yana cikin 'yan wasan da ba a tabbatar da makomarsu a ƙungiyar Barcelona ba, da wasu 'yan wasan kamar irin su Ronald Araujo da ɗan wasa Andreas Christensen. Sai dai ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka yi fice a ƙungiyar Barcelona, domin tun farkon shekarar nan bai kuskure ko da ɗaya ba da ya kai ga an zura ƙwallo a ragar ƙungiyar Barcelona, kuma ya taimaka wa kulob ɗin yin wasa 16 ba tare da an zura wa ƙungiyar ƙwallo ko da ɗaya ba cikin wasanni 44 da ya buga a kakar wasa ta bana. Jules Kounde ya kuma taimaka an ci ƙwallo huɗu kuma ya ci ƙwallo biyu a kakar wasa da ta bana. Sabida wannan ƙwazon nasa ya sa manyan ƙungiyoyi da yawa ke son ɗaukar sa. Barcelona ta sayi Jules Kounde daga ƙungiyar Sevilla kan Euro miliyan 50 a shekarar 2022, kuma ya taimaka wa kulob ɗin Barcelona ya lashe gasar La Liga a kakar wasansa ta farko, wato a kakar wasan da ta wuce kenan. Yanzu ana sauraron farashin da ƙungiyar Barcelona za ta saka akan ɗan wasa Jules Kounde. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Argentina Lautaro Martinez ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da zama a ƙungiyar Inter Milan na dogon lokaci. Ɗan wasan wanda ya lashe gasar cin kofin duniya da ƙasarsa Argentina yana tattauna da ƙungiyar ta Inter Milan don ƙulla sabuwar yarjejeniya, inda kwantaraginsa zai ƙare a watan Yunin shekarar 2026. Lautaro Martinez ya shaidawa jaridar Tempo cewa, "Tun da na koma ƙungiyar Inter Milan ana kulawa da ni ta hanya mai kyau, kuma ina godiya sosai, amma a ƙwallon ƙafa baka san abin da zai iya faruwa ba, amma ina farin ciki a ƙungiyar ta Inter Milan. Ina son in sabunta kwantaragina da ƙungiyar ta Inter, kuma ina fatan za mu iya cimma matsaya akan yarjejeniyar." A kakar wasanninsa ta shidda da Inter Milan dai a kakar wasanni ta bana dai kenan, ɗan wasan mai shekaru 26 ya zura ƙwallaye 23 a wasanni 31 da ya buga domin taimakawa ƙungiyar ta Inter Milan ta lashe gasar Serie A ta kakar wasanni ta bana. Rahoto daga jaridar Team Talk kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United na fatan siyar da ɗan wasa Casemiro a wannan bazarar, kuma suna fatan ɗan wasan zai fice daga ƙungiyar inda zai koma zuwa ƙungiyar Saudi Pro League. Ƙungiyar da Cristiano Ronaldo yake taka leda, wato Al Nassr, ta gaza ɗaukar ɗan wasan a watan Janairu, amma zuwa yanzu za su sake shirin ɗaukar sa. Wani ɗan wasan da ke shirin barin ƙungiyar ta Manchester United kuma shine Jadon Sancho, wanda baya son koma ƙungiyar ta Old Trafford idan ya kai ƙarshen zaman aronsa da ƙungiyar ta Borussia Dortmund, cewar jaridar Talksport. Haka zalika, ƙungiyar Liverpool na ci gaba da zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Sporting Goncalo Inacio, wanda kuɗin ɗaukar sa ya kai fam miliyan 51, amma ƙungiyar Manchester United za ta yi hamayya da ƙungiyar Liverpool kan ɗaukar ɗan wasan. Kuma wasu rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar Liverpool ta fasa sayan ɗan wasan ƙungiyar Chelsea Levi Colwill, yayin da ƙungiyar Manchester United kuma ke neman ɗan wasan ƙungiyar Everton Jarrad Branthwaite. Haka zalika, wani rahoto daga jaridar Mundo Deportivo ya bayyana cewa a halin yanzu Barcelona na iya ƙoƙarin siyar da ɗan wasa Raphinha ga ƙungiyar Tottenham a kan fam miliyan 50 a wani ɓangare na shirye-shiryen tara kuɗaɗen shiga da ƙungiyar ke, duk da cewa ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin baya gaggawar barin ƙungiyar ta Catalan. Haka kuma Barcelona na iya neman siyar da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester City Ferran Torres wanda ta ɗauka, cewar jaridar AS. Haka zalika, ƙungiyar Chelsea na ci gaba da sha'awar siyan ɗan wasan gaba Victor Osimhen, wanda kwantaraginsa na ƙungiyar Napoli ya ƙunshi sama da kuɗin fansa Euro miliyan 100. Duk da haka, ƙungiyar ta Blues na son amfani da Romelu Lukaku a matsayin wani ɓangare a cikin yarjejeniyar, cewar jaridar Sky Sports. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa mai tsaron ragar ƙungiyar Atletico Madrid Jan Oblak shi ma yana samun zawarci daga ƙungiyar Chelsea, yayin da ƙungiyar ta Chelsea ke neman ƙarfafa zaɓin mai tsaron gida. Ƙungiyar Arsenal kuma ta shirya siyar da ɗan wasa Zinchenko a wannan bazarar, kuma ƙungiyar Arsenal za ta rabu da shi akan kuɗi fam miliyan 38. Ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Newcastle United ana hasashen za su iya zuwa domin ɗaukar ɗan wasan. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa kaftin ɗin ƙungiyar Manchester City, Kyle Walker, ya nemi shawarar tsohon abokin wasansa Riyad Mahrez kan yiwuwar komawa Saudiyya yayin da yake auna ficewarsa daga filin wasa na Etihad, cewar jaridar Sun. Newcastle United na shirin farfaɗo da sha'awar ta ɗauko ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise, wanda aka kiyasta kuɗinsa kan fam miliyan 60. Haka zalika, akwai yiwuwar Real Madrid ta sayi matashin ɗan wasan baya Leny Yoro daga ƙungiyar Lille a matsayin wanda zai maye gurbin kaftin ɗinta Nacho Fernandez, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Haka zalika, kocin ƙungiyar West Ham United mai zuwa Julen Lopetegui ya ƙi amincewa da damar yin magana da ƙungiyar Bayern Munich akan maye gurbin Thomas Tuchel, cewar jaridar The Atlantic. Sai kuma wani rahoton ya bayyana cewa tabbas zai yi wuya ƙungiyar Barcelona ta sayi ɗan wasa Darwin Núñez a wannan bazarar, saboda ɗan wasan zai yi matuƙar tsada a kasuwar musayar 'yan wasa. Yayin da ɗan wasan gaban na ƙasar Uruguay Darwin Núñez mai shekaru 24 ya ƙara rura wutar raɗi-raɗin ficewarsa daga ƙungiyar Liverpool a ƙarshen bazara ta hanyar goge duk wasu hotunansa da ya ɗauka tare da rigar ƙungiyar ta Anfield ɗin daga shafinsa na Instagram. Haka zalika, ƙungiyar Atletico Madrid ta yanke shawarar cewa Joao Felix ba zai ci gaba da zama a ƙungiyar Barcelona ba a kakar wasa mai zuwa, ko da kuwa a matsayin aro, cewar jaridar Cadena SER. Jaridar dai ta ƙara da cewa Atletico Madrid ta yi imanin cewa Barcelona a yanzu ba ta godiya ga ɗan wasan saboda ƙarancin nuna hazaƙa da ɗan wasan na ƙasar Portugal ɗin yake nuna a kwanan bayan nan, bayan da ya zura ƙwallaye bakwai a wasanni 27 na gasar La Liga da ya buga, amma koci Xavi ya yanke shawarar cewa yana son ɗan wasan ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Catalan. Haka zalika, a yau Talata, kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa mai tsaron raga Andriy Lunin ne zai fara a wasa da ƙungiyar Bayern Munich a gasar zakarun Turai a ranar Laraba akan ɗan wasa Thibaut Courtois. Lunin zai fara wasa a wasan da za mu kara da ƙungiyar Bayern Munich, duk da cewa Thibaut Courtois ya buga wasa mai kyau a La Liga a wasan da muka doke ƙungiyar Cadiz, amma shirinmu shine Lunin ya fara wasa gobe. Kocin ya ƙara da cewa muna matuƙar farin ciki cewa Courtois kuma yana jin daɗi sosai a atisayen da yake yi da ƙungiyar. Courtois da ya taka rawar gani a wasan da ƙungiyar Real Madrid ta doke ƙungiyar Cadiz da ci 3-0 a gasar La Liga a ranar Asabar, nasarar da ta bata damar lashe kofin gasar La Liga bayan da ƙungiyar Girona ta doke ƙungiyar Barcelona da ci 4-2. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.